Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Sai an yi batun 'yan caca sannan ne ake tunawa da sabon lale. Hakikanin gaskiya, yanzu dai akwai wani sabon lale wanda muka hango a cikin ƙasar Nijar, wanda waɗansu mutanen suke hange da cewa 'yan ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai talakawan ƙasar Nijar ɗin, suna goyon bayan wannan juyin mulki, ba kamar yadda waɗansu ƙasashen suke tunanin cewa idan da su ne mutanen ƙasar Nijar ba za su nuna goyon bayan su ga sojojin da suka yi masu juyin mulkin ba. Sai dai fa wani ɓoyayyen sirri ne ya sake bayyana a yanzu haka. Yanayin yadda ake hangen shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Bazoum, an yi mai juyin mulki, hakika wata sabuwar sirri ta ƙara bayyanuwa, duba da yanayin yadda ake hangen cewa dama ana zargin ƙasar Faransa da hannu dumu-dumu a dangane da juyin mulkin da aka yi wa Bazoum. Lalle babu shakka al'amarin haka ne, sai dai fa akwai wata sabuwa wanda su 'yan ƙasar Nijar ɗin ne kaɗai suka baiwa kan sani, sai mu yanzu da muka binciko. Yayin da ake ta raɗe raɗi haɗe da surukatai akan cewa an yi wa Bazoum juyin mulki, tabbas a farin fari ƙasar Faransa ce wacce ta turo wanda aka yi wa juyin mulki ɗin, wato Muhammad Bazoum, wanda ta turo waɗanda suka yi mai, sai daga bisani su ma waɗansu sojoji na ƙasar Nijar ɗin suka sake yunƙurin yin juyin mulkin, saboda idan har sun bar mulkin a wancan sojan, a wancan hannun sojan wanda yau Bazoum juyin mulki, to lallai fa babu shakka za a ci gaba da gana masu aya a hannu. Sai kuma su ma suka samu nasarar yi wa wancan sojan juyin mulki. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin irin kulla-kulla da kuma kitimarmarar da take a cikin juyin mulkin na Nijar, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa masu. Sirrin ɓoye ya bayyana yanayin yadda mutane suka gano kuma aka tabbatar da gaskiya yanzu a dangane da maganar juyin mulkin da aka yi wa ƙasar Nijar. Dama ana zargin ƙasar Faransa da hannu dumu-dumu a dangane da juyin mulkin da aka yi wa Muhammad Bazoum, sai kuma abin ya tabbata yanzu, abubuwan suka fito fili suka bayyana. Sai dai fa yanayin yadda ake tunanin abin ba haka ya ba. Rehe ne ya juye da mujiya ya kuma juyewa da mujiya. Yayin da aka yi Bazoum juyin mulki, wanda ya yi wa Bazoum ɗin juyin mulki shi ma nan take sojojin ƙasar Nijar ɗin suka yi mai juyin mulki, suka naɗa wanda suke so. Akan hakan ƙasar Faransa take nuna rahin goyon bayanta a dangane da wannan juyin mulki da aka yi Bazoum ɗin, wanda a da kuma tun asali ita ce wacce ta ɗauɗawainiyar yi wa Bazoum ɗin juyin mulki, wanda sai a yanzu wannan sirrika suke ta bayyana wajen yanayin yadda ake ganin cewa juyin mulkin kashi biyu aka yi shi a Nijar. An yi wa Bazoum, sojan da yau Bazoum ɗin shi ma kuma aka yi mai juyin mulkin. Hakikanin gaskiya wannan al'amari ne wanda ya kamata a ce an tsaya an yi duba da shi da ido na basira. Don haka su 'yan ƙasar Nijar waɗanda suka san menene yake faruwa suke goyon bayan juyin mulkin da aka yi wa Muhammad Bazoum ɗin, wanda ba juyin mulkin da aka yi Muhammad Bazoum ɗin suke goyon baya ba, juyin mulkin da aka yi sojan da yawa Bazoum ɗin juyin mulki suke goyon baya. Wannan sirri ne wanda ba kowa ne ya san da shi ba. A don haka kaga babu ya ta yadda za a yi 'yan ƙasar Nijar ɗin su ce ba sa son sojojin da suka karɓa yanzu, tunda har sun yi hoɓɓasa wajen ganin cewa sun ceto ƙasar tasu daga shiga cikin halin ƙaƙa na kayi. Amma fa ba kowa ne ya sani ba, shi yasa waɗansu suke jahiltar al'amarin, ake bi da fahimtar ta wata fuska wacce bata dace ba. Wannan ra'ayin mutane ne waɗanda suke bayyana a social media ko masana na yau da kullum wanda suka yi rubutu akan hakan kuma suka tabbatar da cewa hakan shine ya faru a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka har ta kai ta kawo ga an tabbatar da cewa sojojin ƙasar Nijar ɗin sababbi waɗanda suka sami wannan mukami kuma da 'yanci na zama shugabannin ƙasashe, lalle babu shakka yanzu haka sun fara gudanar da ayyukansu a cikin ƙasar Nijar ɗin, ta yadda aka fara naɗe-naɗe sababbi, wanda kuma zuciyarsu ko da kuwa ɗar ba ta da shi na cewa za a yaƙe su ko kuma wani abu, tun da su sun san abin da suka yi sun yi ne don Allah, to babu abin da zai damu abu mai yi don Allah. Mai yi don Allah kullum shi sunan shi mai yi don Allah, haka zalika Allah zai kare shi kuma ya ci gaba da bashi dama. Masu sauraron mu, menene ra'ayinku?